Barka ku da kasancewa da ni a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani cikin ziyarar shugaban ƙasa a cikin jihar Dosso, birnin Gaya. Kamar yadda kuke gani, ya taɓo zancen batun noma na rani da abin da ya shafi ci gaban ƙasarmu ta Nijar, abin da ya danganta da hanyoyi. Kamar haka, bugu da ƙari, shugaban ƙasa ya taɓo batutuwa masu muhimmanci cikin wannan wuri. Da farkon zuwan ka ne a cikin wannan tasha, kai subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, kai sharing ga 'yan uwa su gani.
Niger, Niger, mon pays. Niger, ni ƙasa ta ce Niger.
Wannan taron naku shaida ce ta goyon baya da kuka kawo ma gwamnati. Babbar shaida ce na nuna cewa yau, alhamdulillahi, kun gamsu da irin aikin da gwamnati take yi. Mu kuma mun yi farin cikin haka, mun ji daɗi da muka gane ku cikin wannan armashin. Zauwa ce muka yi domin mu gane ku. Zumunci ne ya kawo mu saboda irin alherin da kuka mumu. Mun zo kuma a cikin matsayinmu na shugabannin ƙasa wanda wajibi ne su je su gan jama'a, su gano da idonsu irin halin da jama'a suke ciki, su fahimci yanayin da ake ciki domin su iya kawo ma matsalolin maganin da ya dace. Jihar Dosso ta hi kowace jiha ta Nijar arziki, arziki musamman na ruwa. Fadama Taku mai tasowa daga Sukukutan da Dogon Ƙirya, wanda take sabka Gusum, ta biyo Matankari, Dogon Dutse, ta zo Kore Mai Ruwa, ta zo nan, ta wuce Gesheme, ta je Karakara, Zabori, Junju, ta yi Bana, ta je haccan Gaya. Wannan ita kaɗai tana ba mu dama mu yi noman rani a kan hektar miliyon 1. Ashe kenan nan wannan ƙasar akwai arziki da yawa, amma har yanzu ba mu yi tattalin shi ba. Wannan zawwatau wadda ta kawo ni Gaya da Tsibiri misali ne na mu zo domin mu ga irin aikin da ya kamata mu yi. Kuma insha Allahu, cikin tsari na aikin ƙasa da na gabatar zamanin da nike yaƙin zaɓe, kuna tune na ce za ni ba ma tattalin aikin gona ƙarhi ta hanya ba mu jirayi damana ba, in ta zo da ruwa masu yawa kamar bana mu samu alheri, in kuma ruwa suka yi ƙaranci mu kwana da yunwa. Muddin muka ci gaba da irin wannan hanyar, za mu tsaya cikin hali na rishi har kullum. Shi yasa yanzu za ni aiwatar da program ɗina na parc agro-industriel. Kowace ƙasa inda akwai amfani da ake iya a samu, mu sa ƙarhi don wannan amfanin mu hiddo shi kuma jama'a su yi amfani da shi. Amma wannan arzikin sai da hanya. Kun ga hanyar da muka fara yi mai tasowa daga Bolbol ta zo Lido, ta zo Geshe Mai Dumega, ta zo nan, ta je Kore Mai Ruwa. Kuma mun yi bretelle biyu, mai tasowa daga Dumega ta je Najeriya, akwai mai tasowa daga nan ta je Najeriya. Wannan mun yi ta ne cikin tsarinmu na mu inganta tattalin arzikin wannan ƙasar.
Na ma mutanen Junju alkawali na yin musu hanya mai tasowa daga Bela ta zo Junju ta je Buremi. Wannan alkawalin ina riƙe da shi, kuma insha Allahu za ni cika shi. ‘Yan uwana mutanen ƙasar Junju su ɗan mu haƙuri kaɗan, muna neman kuɗin da za mu aiki da su. Wannan hanyar da muke nan ga muku ku hanya ce ba bashi ba ne muka nema, kuɗi ne namu na ƙasar Nijar, su ne muka sa ciki. Kowane wata 3 muna biyan mai wannan aikin insha Allah. Projet mu guda wanda muka fara gudanar muka aiwatarwa shi ya ƙumshi lantarki a gari 400 cikin ƙasar Doso. Wannan lantarki zai taso daga Najeriya ya zo, za mu yi babban inji nan garin Zabori cikin watanni na gabanmu, watakila ni da kaina za ni zo ko Ministre d'Etat Ibrahim Yakuba zai zo nan Zabori don mu fara aikin wannan babban inji nan Zabori. To gari 400 ne wanda wannan hanya za ta bi ta je Niamey ta lantarki. Duk ilahirin gari da yake kilometer 10 ta wannan hanyar nan mai zauwa Niamey, hanyar kabel na lantarki, za a sa mishi lantarki insha Allahu. Matsalolinku kuma na ruwa su ma na samu duk rahotanni da ya kamata. Na san inda matsalar ruwa take da tsanani, na san inda take da sauƙi. To duk inda take da tsanani insha Allahu za ni ba da umarni kuma za ni ba da kayan da ya kamata a biya muku buƙata. Batu na ƙarshe wanda nake so in yi magana a kai shine ya shahi zamantakewa tsakanin jama'a. Lalle muna fama da wannan tafke mutane da ake yi, ake kai su, ake riƙo su, ake neman fansa. Na zo da ministre de l'Intérieur, na zo da ministre de la Défense. Wannan yankin naku da na Junju da na Gaya, alhamdulillah wannan matsalan ba ta yi tsanani ba. Amma abin da ka ga ya fara kenan ya kamata ka kashe shi nan take. Kamar maciji ne, in ka gan shi kar ka raga mishi. 'Yan ta'adda ba za mu raga musu ba, insha Allah. Ɗazu a cikin maganan da prefe ya yi, ya yi zancen alherin da yake cikin wannan ƙasar ta fannin noma da fannin kiwo. Ya kamata mu mutunta tsari na raba wurin kiwo da wurin aikin gona. Muddin ba mu yi haka ba, za mu samu matsala tsakanin makiyaya da manoma. Nan ƙasar Tsibiri, alhamdulillahi, tun tarihi wannan matsalan ba ta taɓa yin tsanani ba kamar yadda muke shaida shi a sauran wurare. Amma duk da haka za ni ba da umarni a wannan taron da za mu yi da maraice ga gubernar da prefe duk inda suke, na mu da kanmu mu tashi, mu kiyaye, mu raba wurin gona da wurin kiwo. Mai gona ya tsaya inda aka tsaida mishi, mai kiwo ya tsaya inda aka tsaida mishi. To wannan abun shine babban batu na wannan zamani, saboda shi zamani kullum yake zauwa da masifa shi. Masifa wanda yanzu ta sabka cikin wannan yankin namu na Sahel na wannan fitinan ne mai gama manoma da makiyaya. Amma in aka yi iko da hikima kuma aka yi aiki tsakani da Allah cikin mutunta doka, wayannan matsalolin ana kiyaye su. Yau mu Nijar muna alfaharin da duk matsalolin da ƙasashenmu wanda suka kewaye mu na kusa da mu suke fuskanta, mu muna cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali fiye da su. Alhali mu ne tsaka mai wuya. Wannan ba komai ba ne illa sakamakon iko da hikima da muke amfani don mu gudanar da iko. Kuma jama'a, 'yan uwa, sabilin zaman lahiyar ku, sabilin zaman lahiyar ƙasarmu, wannan hikima Za mu ƙara ƙurewa ciki, za mu ƙara yi amfani da ita domin ƙasanmu. Irin abin da ba a rasa ba yau shi ma ya ƙara insha Allah. Alƙawali ne wanda muka riga muka ɗauka ma jama'a, kuma yanzu da muke mulki muke ganewa duk hanyoyin da ake iya bi domin haka ya tabbata. Jama'a, 'yan uwa mutanen Tsibiri, Allah ya ƙara muku albarka.
Niger, Niger, mon pays. Niger, ni ƙasa ta ce Niger. Niger, Rabbana ka kare Niger.
Mu abin da muke kira ga 'yan ƙasa baki ɗaya, mu kama ma shugaban ƙasa saboda yana da niyya. Za mu kama mishi da sensibilisation, abin da za ya kawo mana kwanciyar hankali wanda zai ɗore a cikin Nijar baki ɗaya. Kuma muna cikin karkara sai da ƙawa, muna jawo hankulan mutane a samu kwanciyar hankali. Kuma shugaban ƙasa yana ba mu moyen na taimaka ma mutane wanda za a samu kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Yanda yake son ƙasar Nijar ta zamna lahiya, mu ma muna goyon baya da ko'ina da ko'ina a zamna lahiya dukkan ƙasar Nijar. Wa dare wa rana, muna nan kuma muna sa ido ga duk abin da ya kamata a yi game da zaman lahiya bisa ga zaman Nijar. Duk abin da an na yi muna nan muna yi matsayinmu na mayya ƙasar Tsibiri.
Don haka mu ma mu bi shi daɗi da ciyo, shi ne gare mu ‘yan uwa. Mu addu'a gare shi Rabbi ya bashi haƙƙin kare duka ‘yan ƙasa.